Zuri'a Biyu, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wani suka fi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 20 babu shida. Wato littafi na 14. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Alhaji ya ji daɗi sosai don Farida ta dame shi zancen direba don ba ta son bin Fatima. Da ƙyar da ya daure ya hana ta mota don ya hora ta. Suka yi magana sosai a kai kafin nan ma suka tsayar da ranar da zai fara. Ya fita dai cikin murna yana son tambayan wace ce, ya kasa don yana jin kunya. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Princess, I am giving you a last chance. In har ma na baki direba this time around kika kore shi ko babu ke babu mota, ko direban ma sai dai a dinga rage miki hanya. Kin yarda? Babu dogon tunani ta ce eh, ta yarda. Kin tabbata? Dan ba zan canza magana na ba, har kin ga ina saurara miki, wannan karon kan ba zan yi miki da sauƙi ba ehen. Farida ta bashi amsa a tare da bashi assurance cewa ta amince, ya ce fine. Jibi za ta fara, zai fara aiki in Allah ya yarda. Babu ke babu wulaƙanta shi, bare ma ya gudu. In har ma na samu labarin kina wulaƙanta shi, ranki zai ɓaci. Mamaki Paris ke yi don da gani he is very serious this time around. Bai taɓa mata magana haka ba, don haka ma ta shiga taitayinta da niyan ma ba za ta taɓa saɓa mishi alkawarinsa ba. Shamsuddin suna zaune da iyayen shi tare da ƙannen shi. Bayan sun gama cin abinci ne suka fara hira. Shamsuddin ya ce, Abba, ɗazun muka haɗu da wani mutum, motan shi ya tsaya hanya, na taimaka mishi har ya min alkawarin ma bani aiki a gidan shi. Shiru abban Shamsuddin din yayi na wani lokaci kafin nan ya ce, Allah ya taimaka. Wani aiki haka zaka dinga yi mishi? Cikin jin daɗin Shamsuddin din ya ce, yar shi zan dinga driving, duk wata zai dinga bani ₦40,000. Kaga ai yafi min wannan aikin. A masha Allah, masha Allah, na ji daɗi, Allah ya sanya ka fara shi a sa'a. Amin, na gode baba. Dini ya amsa, suka ci gaba da hiransu na cikin gida. Allah Allah Shamsuddin ke yi gari ya waye don ya je ya ga Farida, har mafarkin ta yi cewa sun fara soyayya. Washe gari da wuri ya shirya cikin best kayan shi, ya fesa turare mai daɗin kamshi madaidaici, ya kyau. Ya yi kyau sosai dai. Ƙarfe 10 a kofan gidan Alhaji Almustapha ya yi mishi. Ya buga gate, Malam Idi ya leko, suka gaisa a mutunce. Ya ce, Malam, mun yi da Alhaji zan same shi a gida, ƙarfe 10 zan fara aikin. Malam Idi ya ce, Bismillah, kai ne sabon direban Farida? Ya buɗe mishi ƙaramin ƙofa ya shigo, benci ya nuna mishi kan ya zauna, suka zauna a lokaci da ya ce, Allah da ya sa ka iya haƙuri da halin yarinyar nan, wallahi san ma bata da mutunci ko kaɗan, yar wulaƙanci ne, har tausayinta nake ji. Duk yaran gidan suna da kirki amma banda wannan mai kamama da zabiyar. Kana son yarinyar saboda ba na son yarinyar saboda wulaƙancinta da wulaƙanta mutane. Shamsuddin ya haɗa rai kamar ma bai taɓa dariya ba jin ana kushe mishi a bar san shi. Ya yi kicin kicin da rai, ganin haka Malam Idi ya shafa wa kansa ruwa ya bar zancen. Waya Shamsuddin ya ɗauko ya danna wayan Alhaji Almustapha, bugu ɗaya ya ɗauka da sallama. Bayan sun gaisa ce, ka iso ne? Eh, ina cikin gidan. Oke, gani nan fitowa. Alhaji ya faɗa yana ajiye wayar, ya miƙe zuwa ɗakin Farida ya buga mata ƙofa. Cikin gigin bacci ta buɗe ido tana murza ido. Dogon tsaki ta ja ta miƙe da yalolon kayan baccinta maras tsari. Ta buɗe ƙofa ta juyo ba tare da ta duba kowaye ke bugawa ba. Ta ɗauka momi ce ke son tayar da ita, don haka ta yi tsaki. Princess, ta ji muryan dadinta, don haka ma ta juyo tare da sake fuska kaɗan ta ce, Good morning, daddy. Morning, princess. Your driver is here. Ta cuno baki ta ce, This driver think ka dage daddy, why can you give me last chance? I promise not to do wrong again. Princess, we are done with this issue. Don't turn back the hands of time. Mu je ki gan shi kawai, no more talk. Ta yamutsa fuska ta ce, Let me pray. Tana ƙoƙarin shigewa bayan gida. Agogon hannun shi ya kalla, ya mayar da kallon shi kanta ya ce, Don't tell me baki sallah ba har wannan lokacin. What is your problem, princess? Ba na son haka, daga yau da kaina ma zan dinga tayar da ke sallan asuba. Ran shi ya ɓaci sosai, zama ya a kujeran ɗakin ya zuba tagumi yana tunani. Anya ba Allah ba zai kama shi da haƙƙin tarbiyyar Farida ba? Yaushe ma za a ce ta kai wannan lokacin ba ta yi sallan asuba ba, kuma shi ya hana momi tayar da ita don kullum tana tayar da ita sallan asuba. Sai Faridan dai ta ce kanta yana ciwo in ma aka tayar da ita, sai dai a barta ta ɗan tashi don kanta. Har ma ta fito daga alwala ta ɗauro zani kan kayan baccinta ta tada sallah. Tana idarwa ta miƙe ba tare da ta yi wata addu'ar kirki ba. Farida na son wasa da sallah sosai, sai dai kan duk tsiya sai ta yi, ko da za ta haɗa azahar da isha'i ne za ta rama kafin nan ta yi bacci. Tana miƙewa ta ce, Dad, let me take a shower please, dan Allah.
Dan ta san ma zai iya cewa a'a. Ba yanda ya iya, haka da ya fita ce, "Na baki mintuna 5 ki fito ki kama ki same ni. Kin bar mutum a waje yana jiran ki. By this time ma a ce ma mutum ma bai gama abin da yake ba, me amfanin irin haka? Eh, fi sabilillahi." Okay da ta faɗa tare da faɗawa bayan gida tana tunanin yadda yake ta mata faɗa. Ta ɗibi aƙalla ba ƙasar ba kusan mintuna 30 kafin ta fito sanye da wani matsatsiyar riga da siket pink color. Ta saka takalmi dark pink, ta yafe gele dark pink shi ma. A falo ta tarar da mahaifin nata yana duba laptop ɗin shi. "Sai yanzu ma kika fito ko?" Ya tambaye ta yana ƙoƙarin saving ɗin abin da yake yi. Miƙewa ya suka je waje tare. Shamsuddin na ganin fitowarsu ya miƙe da sauri ya ƙarasa inda suke. Tana yin tozali da Shamsuddin ta saki ihu. "What the hell, Daddy? You don't mean wannan waiter ɗin ne zai zama direba na? Allah ya sauwaƙe har abada." Tana maganar yatsar tana kan shi, sai wani yatsa ne baki take kamar mata ga wani abun kyama. In ban da murmushi babu abun da Shamsuddin yake. Farin ciki ya gama mamaye shi, ji yake kamar ma ya je da gudu ya rungume ta dan daɗi. Alhaji ya ce, "Don't even try it. Kin ma manta da agreement ɗin mu? You have no choice. In ma ba haka ba ki ci gaba da bin Fa'iza." Ta kuma ɓata rai kamar za ta yi kuka ta ce, "Daddy, he is a waiter. How sure you are he can drive? Da ganin shi ma bai iya komai ba ma sai serving ɗin abinci." Ta farawa ita ala dole ma Shamsuddin waiter ne. Shiru Alhaji Almustapha ya kafin nan ya miƙa wa Shamsuddin key ya ce, "Ga mota, ka yi reverse ka fita mu gani." Ya karɓi car key ɗin ya shiga ya tayar, reverse ya yi da motan zai fita. Alhaji ya mishi hannu ya tsaya. Buɗe gaban motan ya shiga ya ce, "Mu je." Shamsuddin ya ja mota suka fice a gidan. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin nan suka juyo gida. Alhaji ya ce, "Very good. Na yi mamaki sosai aka ka iya driving haka." Shamsuddin ya murmushi ya ce, "Da ina sayar da bread, nike supplying na biredi ga masu shaguna." Alhaji ya yi shiru yana tausaya mishi, a zuciyar shi yana tunanin shi kuma haka Allah ya so ganin shi. Ya fara tunanin inda zai inganta rayuwar yaron saboda yaron ya kwanta masa a rai. Suna shiga gida ya fito ya ce, "Na tabbatar iya driving ɗinsa haka, no more complain. One word, zan canza ra'ayi akan direba." Ya shiga ciki ya bar ta nan tsaye, ita ma komawa ciki tai tana buga kafa na shagwaba. Juyowa Shamsuddin ya yi zuwa bakin gate ɗauke da murmushi akan fuskar shi, zuciyar shi faraƙal. Ta kai akalla ba ƙasar ba mintuna 20 kafin ta fito bayan mahaifinta ya takura mata kan ta fito ta bar mutum a waje. Tana fitowa Shamsuddin ya tashi da sauri ya buɗe mata bayan mota. Sanda mata harare shi sama da ƙasa ta ja tsaki ta ce, "Maye kawai." Ta shiga motan. Ba tare da ta rufe ba, alaman shi take jira ya rufe mata. Ya sunkuyo ya ce, "A kanki ni maye ne." Ya rufe kofan ya zagaya ya shige tare da tayar da motan. Ta kuma jan tsaki ta ce, "Aikin banza, iska na wahalar da mai kayan kara." Bai kula ta bai fice ba tare da ya tambaye ta inda ma suka nufa ba. Sai da suka fita daga angon ya ce, "Ranki shi ɗai, ina fatan za a sanar da ni inda muka nufa." Ta yi mishi banza ya kuma tambayanta. Ta ja wani tsakin ta ce, "Ina zan je kuwa in ban da makaranta? Baka san ma aikinka ba, ko da yake kwakwalen kuma na 'ya'yan talakawa masu sayar da abinci, yaushe ma zai iya lissafi har ya san ma me mutum zai aikata." In ban da murmushi babu abin da yake har ya isa cikin makaranta. "A ina za mu tsaya?" Nan ma share shi ta yi na ɗan daƙiƙu kafin nan ta nuna mishi inda zai parking. Yana tsayawa ya fito da sauri ya buɗe mata ƙofa. Tana fita ta ce mishi, "Don't move an inch from this spot." Ta fara tafiya ta juya ta ce, "Hi." Da sauri ya juyo ta miƙa mishi jakan hannunta. Bai mata musu ba ya amsa jakan ya rufa mata baya. Tafiya take tana rangwada kanta a sama, shi kuma binta yake a baya yana ƙare mata kallo yana jin daɗi har suka isa bakin lecture hall ɗin. Suka miƙa hannuwa ta karɓa jakar nata tana yatsine fuska. All this ala tilas sai ta ƙaskantar da shi. Dariya ta bashi don ya san ya sa ta bashi jaka ne kawai don ta nuna wa mutane ɗin a ƙarƙashin ta yake rayuwa. Hakan ma bai dame shi ba don ya samu relief sosai a cikin zuciyar shi tunda dai gashi ga ita. Yana zaune a bakin wani bishiya har bayan azahar. Tana nan fitowa ya miƙe da sauri ya karɓi jakan hannunta don tana hango shi ta miƙa mishi jakan. Ya buɗe mota ta shiga ta zauna kafafuwanta a waje. Fatima ta jingine a bayan mota ta ce, "Ƙawata, ba kya da mutunci, wannan haɗaɗɗen gayan kike wulaƙantawa a cikin mutane. Ba kyau fa, wanda ya ce yana son ka fa ai ya fi maka komai. Ki raga mishi please don Allah, albarkacin ƙaunan da yake nuna miki." Paris ta ji wani takaici kamar ma ta shaƙe Fatima ta ce, "Ba na son wulaƙanci, wannan ɗan iskan talakan ne zaki haɗa ni da shi? In ma ban da iskanci irin na 'ya'yan talakawa ya rasa ma wacce zai so sai ni? Ya ga class ɗinmu iri ɗaya ne? In ban da ma rainin 'ya'yan talakawa da ni da shi ya ga mun yi daidai ne? Kina nan kina ki kalle shi fa dan Allah kamar wani goggon biri."
Fatima ta zaro ido waje ta ce, "Allah ya wuci zuciyanki, ban san ma abun ya nisa haka ba, sai gobe kenan." Ta rufe mata ƙofa ta juya. Shamsuddin na jin abin da suke faɗa zuciyan shi ya sosu, sai dai kan hakan bai sa santa ya ragu a zuciyan shi ba. Ya ja mota suka bar makaranta, yana ajiye ta a gida ya ce, "Zan iya tafiya?" Ta watsa mishi kallon banza ta ce, "In ka tafi ina, in ina da wajen zuwa fa? Ka zauna sai ƙarfe 6 zaka dinga tafiya gida, aikin kuɗi kake yi ba na son zuciya ba." Maimakon ta ga ya ɓata rai, sai kawai ta ga ya yi mata murmushi ya koma bakin gate ya zauna. Ta kufula ta shiga ciki, so take mata bakanta mishi rai, amma bata ga alamar ya ji haushi ba. Bata kuma fita ba, kuma bata ma bashi izinin tafiya ba. Yana bakin gate Fa'iza ta danna hon, ana buɗe mata gate ta saka motanta. Tana yin fakin ta fito ta fara gaishe da mai gadi a mutunce, ta ce, "Muna da bako a gidan nan ne?" Shamsuddin da kanshi ke ƙasa yana tunanin yadda ma zai yi shawo kan Paris ta so shi, ya ɗago kai a hankali suka da ido da Fa'iza, ras ras gaban shi ya faɗi. Ta yi saurin ɗauke ido daga kallon shi, ai gaban ta ya faɗi. Malam Idi ya ce, "Eh, Hajiya Farida ce ta yi sabon direba, sunan shi Shamsuddin." "A barka da zuwa, Malam Sham." Ta yi saurin shigewa ciki don ma ba za ta iya jure tsayuwa a wajen ba saboda yanayin da ta shiga da suka haɗa ido. Tana shiga ta faɗa kan gado ta riƙe ƙirji cikin murmushi ta ce, "Gayin nan ya haɗu, wani irin mugun faɗuwan gaba na ji da na gan shi. Me hakan ke nufi? Wayyo Allah." Ta rungumi filo tana juya akan gado, fuskanta ɗauke da murmushi. Ta ɗauki lokaci mai tsayi a haka kafin nan ta tashi ta canza kayan jikinta ta fito kicin ta nufa. Ta haɗa lafiyayyen abinci da ya sha naman kaza a flask, ta ɗauro fruit juice a kai. Ta yi wajen mai gadi. Gun Shamsuddin ta nufa ta ajiye a gaban shi ta ce, "Kai baƙonmu ne har na kwana 3 kafin ka zama ɗan gida. Don haka na ga ya kamata in tarbe ka." Ya ce, "Godiya nake, Allah ya saka da alkhairi." Ta ce, "Haba, ai babu komai, an zama ɗaya." Ta juya tana farin ciki, buɗewa ya ci abincin shi da yawa, dama kuma yunwa yake ji. Bai sake wa Malam Idi ba saboda kushe Paris da ya fara yi. Sanda ma ya ƙoshi ya ajiye gefe, Malam Idi ya ce, "Ka ƙoshi ne in ci?" Kai Shamsuddin ya ɗaga mishi da sauri ya ɗauka ya fara ci. Da irin abincin nan ake ba mu kafin kafuran yarinyar nan ta hana, ta ce ba zai yiwu mu dinga ma cin abincin da suke ci ba, don ma ɗaya muke ba ɗaya muke ba, tunda dai su masu kuɗi ne. Ta saka aka fara dafa mana namu daban. Kai ma nan gaba ko kamshin wannan ba za ka sake ji ba. Shamsuddin ko uffan ma bai ce mishi ba, har ƙarfe 6 yayi suna zaune a wajen, babu Farida babu labarinta. Da haka ya sallama, Momi ta fito, ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta kafin ya miƙa mata ki ya ce zai tafi. Ta ce, "Me ka tsaya yi har yanzu?" Kai sun ya ce, "Hajiya ce ta ce in zauna ko za ta wani buƙatar zai sa ta fita." Momi ta ja tsaki ta ce, "Wannan zancen banza ne, daga yau in ka ajiye ta ka tafi sabgoginka, in tana da buƙatan ka ta neme ka a waya." Ya sunkuyar da kai ya ce, "To Hajiya, na gode." Ya miƙe ya tafiyan shi. Ranan kasa bacci ya yi don farin ciki duk da kasancewar first day at work ɗin shi. Gaskiya ya yi mamaki sosai saboda halin mutuniyar tashin, amma cikin mugun murna yake yau ya kasance tare da Paris har na tsawon lokaci, sannan ya take mata baya tana tafiya yana tafiya, ganin babban improvement ne ya sanya shi zai iya mallakanta, shi yasa yake jin farin ciki. Washe gari da safe ya shirya cikin shiga mai kyawu kafin nan iya ƙarfin shi ne za mu iya cewa yayi wa iyayen shi sallama, bayan ya karya sai gidansu Paris. Bai yi zaman mintuna 5 ba Fa'iza ta leƙo intentionally ko ma za ta gan shi luckily. Ai kuwa suka yi ido biyu da shi. Da fara'a ta karasa kusa da shi ta ce, "Ashe ma ka zo, dama tunawa ne muna da bako a gidan, na ce to bari in leƙa ko za mu gaisa." Shamsuddin yayi dariya ya ce, "An tashi lafiya, Hajiya?" "Lafiya lau, alhamdulillah, fatan kai ma dai ka tashi lafiya." Ya sauke ajiyar zuciya ce, "Alhamdulillah, ina zuwa." Ta ce mishi ta yi ciki. Bayan 'yan mintuna ta fito da tire da haɗaɗɗiyar breakfast a ciki ta ajiye mishi ta ce, "Bismillah, baƙonmu." Ya buɗe baki ya ce, "Hajiya, na karya, da kin bar shi kawai." Point of correction, suna na Fa'iza, not Hajiya. Ta ƙara da cewa, "Kar ka manta kai baƙonmu ne kuma muna karrama baƙi. To saboda haka saura maka kwana 2 ka zama ɗan gida." Ta yi cikin gida bayan ta sake mishi wannan murmushi mai sace zuciyan duk wanda aka ma wannan murmushi ɗin. Tun da Fa'iza ta ga Shamsuddin ta kamu da matsananciyar son shi, bata taɓa ganin wanda ya shiga ranta daga kallo ɗaya ba, love at first sight.
Ko da ta kwanta bacci ma juyi juyi kawai ta dinga yi, ta rungumi filo tana ta murmushi, sai ƙara ayyana kyan Shamsuddin da haɗuwan shi take fatan dai Allah ya sa ya so ta kamar ma yadda ita ma take son shi. Shamsuddin da ya raka ta da kallo sanda ma ta kule ciki ya sauke ajiyar zuciya, ya dawo da kallon shi kan abinci. Budewa ya ga pepper soup ɗin kifi da chips and egg, ga sauce ɗin hanta da tea. Ƙaramin murmushi ne ya suɓuce mishi ganin wannan garan duk a sunan breakfast, ya ce, "Allah ya yi mana arziki mai albarka." Tun kafin yawa Malam Idi ta ya fara gyara zaman shi har ma da naɗe hannun riga. Zagewa ya ci abinci da kyau, ya hamdala. Ya kai awa guda zuwa kafin nan Paris ɗin ta fito sanye da dogon riga orange color, gefe da gefenta a tsaitsaye a tsatsage sosai, ta yi kyau ba kaɗan ba. Tun fitowanta ƙamshin turaren ta ya isar mishi da saƙo. Da sauri ya ɗaga kai ya zuba mata ido yana ta tasbihi ga mahalicci, duk da dai baya son shigan nata, amma kam ba yadda ya iya, ta dai mishi kyau sosai. Har ma ta kai wajen mota yana ta kallon ta kamar ma tsohon maye, bai yi yunƙurin ma tashi ba. Tsawa ta daka mishi ta ce, "Kai ɗan talakawa, uban me kake kallo ne kamar ma wani maye kana gani na na fito? Ko da yake ku talakawa kuna ta fama da ciwon talauci, ba komai ne kuke ganewa ba ko?" Ta kuma jan tsaki. Da sauri ya miƙe da sosa ƙeya ya ƙarasa inda take, ya buɗe mota ta shiga, ya kulle kafin nan ya tayar da mota. Juyowa ya yi ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya ƙera wannan halitta tasa mai kyawu da ɗaukan hankali. Wallahi na shagala da kallon wacce tafi matan duniya kyawu ne. Ki haƙuri in na ɓata miki rai. Burina in zama mai faranta miki a koda yaushe, ba wai mai baƙanta miki ba." Ya mayar da kansa gaba. Paris ji ta kamar mata kurma ihu don takaici, ta ciza yatsa ta ce, "Wai waye ubanka ne da zaka samu daman yi mini waɗannan maganganun kana matsayin common driver ɗina? I don't blame you, laifin Daddy ne da ya ɗauko wani local champion ƙazami ɗan talakawa ya kawo min a matsayin direba." Fuskanta murtuke kamar ma za ta fashe da kuka. Shamsuddin dariya yake, ya ciro wayan shi ya yi connecting da Bluetooth ɗin mota ya saka waƙan So Mai Son Ka. Takaici ya kuma kama Paris ta ce, "Kafin in ƙirga uku ka kashe min wannan banzan waƙan a mota da wani calculator ɗinka wai shi waya, har ma ka samu ikon saka waƙa da kake so a motata, wai ma da me kake takama ne kai?" Kashe waƙan yayi ya ci gaba da tafiya har ma suka isa makaranta. Yau ma suka fita ta miƙa mishi jakan hannun nata, babu musu kuma ya sa hannuwa ya karɓa, suka shiga lecture hall ɗin. Yau ma sanda ma ta gama ta fito yana jiranta, jakanta ta miƙa mishi ta ce, "Wai kai kan wani irin gidahumi ne da baka da hankali? Ya kamata ka gane aikinka, tun da na baka jakan nan sau biyu. Ka san dai yana cikin aikinka, kuma ma sai ka bar ni sai na dinga miƙa maka. In kana son aikinka, don't let me give you my bag again. Ka ji ko?" Ta riƙe haɓa ta ce, "Oh, ba lalle ba ne ba ma an kana jin Turanci ko?" Ta repeating abin da ta faɗa da Hausa. Ya yi murmushi ya karɓi jakan ya ce, "Ki yi haƙuri, ranki shi daɗe. Ko da yake in ma kika ɓata rai kin fi kyau. Ke mai kyau ce." Ya yi gaba, takaici ya kama ta. Fatima ta ce, "Hi, cool down. Kina ɓata ranki a banza, ban ga abin jin haushi a nan ba. Kin dinga sakawa kanki matsala kenan. Ya kamata ki sakawa kanki salama please, me laifin gayen nan?" Fatima ta ce, "Oh, haka zaki ce ko? Yanzu ba ki ga ma laifin shi ba, har ma wannan ƙazamin ɗan matsiyatan ya isa ma ya kalli ido na ma ya gaya min magana. So, why that, why?" Ta yi gaba zuwa wajen cin abinci. Kwanan Shamsuddin 3 kenan da fara aiki, Fa'iza ta kawo mishi breakfast cikin fara'a. Bayan sun gaisa ta ce, "Malam Shamsuddin, yau dai kan na sauke nauyin, ka zama ɗan gida, saboda haka don you are now." Kwanan Shamsuddin 3 kenan da fara aiki, Fa'iza ta kawo mishi breakfast cikin fara'a. Bayan sun gaisa ta ce, "Malam Shamsuddin, yau dai kan na sauke nauyi, ka zama ɗan gida, don you are on your own now." Ya ce, "Godiya nake Hajiya Fa'iza, na gode da karramawanki, mai mutunci ne. Ke ɗin mai mutunci ne tunda dai kin iya mutunta baƙo." Fari ta da ido ta ce, "I take this as a abin da ya kamata a yi." Malam Idi ya ce, "Ashe ma ka gane, wallahi Fa'iza tana da mutunci, tana girmama mutane, banda wancan mai kama da zabiyar yar wulakanci." Shamsuddin ya ɓata rai take Malam Idi ya bar zancen. Can kuma yana kwasar abinci ya ce, "Malam Shamsu, ka san Allah Fa'iza fa son ka take yi da dukkanin alamu. Baka kallon da take maka ba?
Gaban Shamsuddin ya faɗi, tuni ya cire hannu a cikin abincin ya zuba wa Malam Idi ido. A zuciyar shi ya ce, tabɗi jam, kar dai hasashen su ya zama gaskiya. Din shi ma ya lura da hakan. Ashe kuwa da za a yi ta me abun yi? Fa'iza tana da kirki da nutsuwa, sai dai son Faris ya zama jinin jikin shi. Babu abin da zai sa ya daina santa. Ya jima kafin nan ya mayar da hannun shi ya ci gaba da cin abincin shi. Faris ce ta fito daga bakin kofan falo, ta hangi su Shamsuddin suna cin abinci, ta zaro ido don ganin irin abincin da ta ci yanzu suke ci. Ta ce, kan uban can. Ta ƙaraso wajen da sauri ta ce, uban waye ya baku abincin nan? Yadda ta yi maganan sanda Malam Idi ya tsorata, don ya san karon shi da ita, ya fara ƙoƙarin tashi a wajen. Shamsuddin ko bai ma ɗaga kai ya kalle ta ba, ya ci gaba da cin abincin shi. Ta ce, to sannu ɗan manyan wata, ina maka magana kana ci gaba da cin abincin da baka taɓa cin irin shi ba ko? Wato ga banza ta samu ga ƙatti. Ka gabaci ko? Ka sake tumbi kana kwasar gara, ƙarshen wata kuma a caska maka albashinka. To ba zai yiwu ba, duk ɗan iskan da ya baka abinci da muke ci zan ci uban shi. Ya za a yi ku ci irin abincin da muke ci bayan ma matsayinmu ba ɗaya ba? Shamsuddin ya ɗauko cinyar kaza zai kai baki, ta fisge ta yi jifa da shi. Kwaf ɗin ti da ke gefe ta ɗaga ta juye mishi a jiki. Allah ya taimake shi ma babu zafi sosai, da ya ƙone. Ai da sauri ya fara girgiza rigan shi yana share fuska da hannu. Abinci ta ɗauka ta nufi wajen karnuka da shi ta ajiye musu kafin nan ta shiga ciki da sauri tana kwala wa Fa'iza kira. Fa'iza na shiryawa jin kiran yayi yawa ta fito da sauri ta ce, lafiya irin wannan kira haka kamar ma na miki sata? Ke ce kika ba wa waɗannan talakawan banzan abincin da muka yi breakfast da shi? Ta tambaya tana nuna ta da hannu. Fa'iza ta ce, eh ni ne, akwai matsala ne? Don me zaki bashi abincin da za mu ci yana matsayin ɗan aikinmu? Ba tun kwanaki ma na hana ba? Wato ke ga mara kunya shine ma kika ɗauko abincin da na ci kika bashi ko? Wallahi da na sani da ban ci ba. Akan me ma zan ci abincin da talaka mai aiki a ƙarƙashina yake ci? Faiza ta wurga mata kallon banza ta ce, me laifi dan ya ci abincin da kika ci? Kin ɗauka kuna da bambanci ne? To yana ƙarƙashin ki. Tunda dai ya ci ai yanzu ma bai ɓaci ba, za ki iya zuwa ki amayar da shi. Haka kawai ki ɗaura wa kanki ma girman kan banza da na wofi. Na bashi kuma daga yau abincin da muka ci zan dinga ci, za su rinƙa ci. Sai dai ki duk abin da za ki yi. Faris ta kawo mata mari cak. Faiza ta riƙe hannunta ta zuba mata ido cikin ido ta ce, gone are the days da zan tsaya kina duka na kamar ma kin samu yar cikinki. In kin girme ni baki haife ni ba, don't try what shit with me again. Ta wurgar da hannuwanta ta yi ɗaki. Fahad da ke dining yana kallon su ya fito, ya yi fito ya ce, kin burge ni yar uwa, haka nake so ba, haka nake so ba shege ba wallahi. Yana magana yana buɗe hannuwa da baki irin na ƙauraye. Ce wallahi ba wanda ya isa kuma ba wani gagarere wallahi sai bararre. Farsa yo kanshi a guje waje ya fita dan ma yana tsoro, ba wai dan yana tsoro ba, sai dan dama yayi ne kawai don ya tsokane ta. Yana jin daɗin munna mata hauka. Haka suka dinga zaga gida har ma ta gaji dan kanta ma ta kura ganin ma ba za ta iya kama shi ba. Shi kuma sai cewa yake ba gagararre sai bararre. Shamsuddin yana ta gefe yana kallon su har yanzu yana haɗa rigan shi. Abun mamaki wulakancin da Faris ta yi mishi bai sa santa ma ya ragu ko da ƙwayar zarra ba, duk da ma ran shi ya ɓace sai ya fara jin haushin Fa'iza kan me ma za ta kawo mishi abincin da Faris ta hana a fito da shi. Ta nufo ƙofa da sauri. Ya tashi ya buɗe mata ta shiga. Ya ja motan shi sai makaranta. Suna isa ya fakin ya kalle ta ya ce, ki haƙuri, na ɓata wa sarauniyar kyau rai da safen nan, ban san ma kin hana ba, ai da ba zan karɓa ba, amma insha Allah ba zan kuma ba, ina neman alfarma ki daina ɓata ranki dan raina ɓaci yake yi fiye da naki, da in ga ɓacin ranki goma ma a wanka min mari. Kallon takaici take mishi, maganan shi ma ya ɓata mata rai, ta yi dogon tsaki ta fita. Da sauri ya fito ya karɓi jakan hannunta zuwa aji. Da suka tashi yana ganin sun fito ya sauri ya nufo ta don ya karɓi jakanta. Yana zuwa ya mika hannuwa yana rusunawa kaɗan, ta ɗaga hannuwa ta wanka mishi mari da ƙarfi ta ce, akan me ma duk inda na shiga sai ka bi ni, don kana matsayin direba na sai ka dinga ma shishshige min, ba za ka tsaya a matsayinka na direba ba.
Shamsuddin ya saukar da idonsa ƙasa yana tunanin anya ko Farida za ta so shi. Tsum ya koma mota ya ɗaura kai a steri yana sauƙi ajiyar zuciya. Idon shi ya kaɗa ya ja ta kai mintuna 20 a tsaye da Fatima. Fatima na mata faɗa kafin nan ta shiga mota ta ce, kaɗan ma ka gani in har ma baka cire sona a cikin ƙazamin zuciyanka ba. Wawa kawai, ga talakawa nan daidai kai ka kasa ma zuwa wajensu da sunan so sai wajena, bayan ma ka san ni ba sa'ar son ka bace. Ko man shafawa na ma ba za ka iya siya min ba, bare ma kayan da zan ma saka. Uban wa za ka siyar ka biya min buƙata ta? To bari in gaya maka, ko gidanku aka siyar bai isa ma ya siya min kayan shafawa na ba. Amma tsabagen rainin hankali da rashin wayo, wai ka ce ni kake so? Ya juyo da jajayen idanuwan shi ya zuba mata, yana jin ina ma zai iya yakice santa ya yasar a shara da ya ji daɗi. Muryan shi a hankali ya ce, da a ce ina da ikon cire sonki a zuciyana in huta da na fi ki murna, saboda sonki yana azazzarar da zuciyana, ya hana ni sakewa Farida, wallahi har yanzu sonki ya kasa raguwa a cikin zuciyata. Ko da na saƙon ɗaya ne, ki yi haƙuri da son da nake yi miki. Sonki shine babban jarabawa na a duniya. Allah dai ya bani ikon ci. Allah ya sanya wa zuciyarki haƙuri. Ki gutsura min ma wani gefe daga cikin zuciyarki, komai ƙanƙantar ta ba zan raina ba. Ni talaka ne, ban da arzikin da zan riƙe ki, amma ina da soyayyar mai tarin yawa da zai ishe ki rayuwar duniya, don zai haifar miki da nutsuwa da kwanciyar hankali. Kar ki kitawa, ki daure don Allah ki gutsura min soyayyarki, wallahi ina son ki, son ki babban jarabawa ne a gare ni. Sari Farida. Son ki babban jarabawa ne a gare ni, son ki zan shayar da ke soyayya na gaskiya zallarta babu mix. Cikin fushi da ƙunan zuciya Farida ta fara neman abun da za ta jefa ma Shamsuddin ɗin da shi. Ta rasa. Takalmi ta cire daga ƙafafuwanta ta saita daidai inda za ta fasa mishi ta raɗa masa. Sai dai kan wannan karan bai fashe ba. Bai kai mintuna 3 ba wajen ya tashi, hawaye ne mai zafi ya zubo mishi ba tare da ya share ba, ya tayar da motan. Ta ce, kaɗan ma ka gani, gobe ma ka ƙara cewa kana sona, ƙwayar idonka wallahi zan tsiyayar da shi. To babbar magana. Abun har ya kai ga makantarwa? Ruƙayyar Ibrahim Gawata ita ce marubuciyar labarin, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Ku yi haƙuri fa dai nan yadda karatun yake zuwa ko?